Muna wa Allah godiya, Ubangiji mai rahma mai gafara, muna roƙon Allah da ya gafarta mana. Muna salati ga annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tsira da amincin Allah su tabbata gare sa da alayensa da sahabansa da duk wanda ya bi tafarkin sa zuwa ranar kiyama. To, darasinmu na yau hal ila yau a cikin babin da malam ya ce masa babun fil ikhlas wa ihdarin niyya fi jami'il a'mali wal aqwali wal ahwal al barizati wal khafiyya. Hadisi na gaba malam ya ce wa an Abi Hurairata Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. رواه مسلم. Wannan hadisi in ji malam Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, shi rawaito wannan hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Huraira, malam ya ce sunansa Abdurrahman bin Sakhr, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum. Allah madauki sarki baya kallo zuwa ga jikunanku, zai saka muku, zai baku alkhairi, zai daraja ku duniya da lahira, ya baku aljanna, ya baku rahma, ya yafe muku, ba saboda jikinku ba. Baya duban jikin mutum, jikin yana da girma, bai da girma, jikin akwai lafiya, bai da lafiya, fari ne, baki ne, dogo ne, gajere ne, Allah baya ba ruwan shi da wannan. Haka nan ne wala ila suwarikum, Allah baya duban suranku, ya kuke, kuna da kyau, ba ku da kyau, ya kuke, Allah ba ruwan shi. Alakan mutum da ubangijinsa shine tsoron Allah. Abinda ka sifantu da shi na halitta, ai shi ya kaga halittanka, shi yasa yadda kake ba ruwan shi. Gajere ne, dogo ne, ba ruwan shi. Abinda ke cikin zuciyanka na alkhairi shine sababin a saka maka da alkhairi, shine sababin ka dace da rahman Allah da gafaran Allah madauki sarki. Shi yasa shi hadisi ya ce walakin yanzuru ila qulubikum, Allah kawai yana duba zuwa ga zukatanku ne. Me ke cikin zukatanku na kyakkyawan niyya, kyakkyawan manufa, shi Allah ke duba subhanahu wa ta'ala. To kaga hadisin ga yana ƙarfafa babin da malam ya kafa, ya ce babun fil ikhlas wa ihdarin niyya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce Allah na duban cikin zukatanku ne, abin da ke cikin zukatanku na kyawawan niyya da manufayya, shi Allah ya muku mu'amala da haka. Yasa akwai ibada na zukata ko na zuciya, mutum na nan haka, ba ya yi ruku'i ba, ba ya yi sujuda ba, ba ya yi alwala ba, amma ana saka masa saboda yana gaya ma kansa, zuciyarsa tana faɗi alkhairi ko da ko bai ji ba, Allah mahalici yana ji. Shi yasa alaka a tsakanin Allah madauki sarki da bayinsa shine tsoron Allah madauki sarki. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi karama, daraja, mutunci, martaba a cikinku a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah madauki sarki. Kamar da aya ta fara, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Allah ya ce ya ku mutane, mun halicce ku kuna maza da mata, ko kuwa mun halicce ku daga namiji da na mace. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila, she muka sanya ku dangogi da kuma ƙabilu, na'am, ƙabilu da dangogi waɗanda suke Wato in ji Allah madauki sarki, kabila kamar da muka sani halshinsu ɗaya, amma dangogi suna kabilu da yawa suna ƙarƙashin wato tuta ɗaya. Allah ce mun yi haka ne lita'arafu, saboda kusan juna, ba saboda wani ya nuna ya fi wani ba. Mun yi haka ne saboda kusan juna, ga Hausawa, ga Zabarmawa, ga Kutukulawa, ga Cambawa, ga Musawa, musan juna. Amma abu ɗaya bai tashiwa a tsakaninku. Yanda na hukumta a tsakaninku shine wanda ya fi ku a wajena ni Allah shine wanda yake mai tsoron Allah madauki sarki. Kisa da tsoron Allah ake abota da Allah madauki sarki. Ba abota da Allah saboda asali, saboda na fito gida kaza, na fito gida kaza, asali kaza bai taso ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana na Fatima, ya Fatima, salini ma shi't la ughni anki min Allah shay'a. Ki tambaye ni, ki roka duk abin da nake wato kike so daga gare ni, idan na da ikon sa in baki. Amma a wajen Allah madauki sarki ba ni da ikon wato in saya miki, a yi miki mu'amala saboda ni ke da haihuwanki, fashe dai sai dai don tsoron Allah a zuciyanki. Na'am, shi yasa wannan shine darasin da malam ke ba mu, kuma wannan shine hadisi, yadda hadisi ke karantar da mu cewa Allah madauki sarki bai da ruwansa, Allah bai da ruwa, ba ruwansa da duk abin da ka sifantu da shi fashe da tsoron Allah madauki sarki. Bayan haka shi malam ya ci gaba da hadisi, wato ya kawo hadisin da ke biyowa, ya ce wa an Abi Musa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu qala su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anir rajul yuqatilu shaja'atan wa yuqatilu himyatan ko hamiyatan wa yuqatilu riya'an ayu dhalika fi sabilillah. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من قاتل لتكون كلمة الله هي العليا فهو في سبيل الله. متفق عليه. Wannan hadisi in ji malam daga Abi Musa wanda sunansa Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, ya ce su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anir rajul yuqatilu shaja'atan. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da wani mutum a fagen yaki fi sabilillah, shi manufansa da ya sa ya shiga fagen yaki shine saboda ya nuna wa mutane shi jarumi ne, baya tsoron mutuwa, baya tsoron kowa, jarumi ne mai ƙarfi ne, sai dai a gamu da shi a gudu, amma shi bai gudu, bai tsoro. Shaja'a, jarumi ne, don wannan ne yake yaki. Wa yuqatilu hamiyatan, wani kuma shi yana yaki ne saboda gida, saboda kasa, saboda mutanensa. Wa yuqatilu riya'an, wani kuma shi yana yaki ne saboda a gan shi cewa a su wani kuma suna ciki. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyu dhalika fi sabilillah, wannin su yayi yaki fi sabilillah? Waɗanda aka ambace sun ga mutum guda uku daban-daban, wannin su ya dace da a rubuta masa yaƙin fi sabilillah a wajen Allah madauki sarki? Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Duk wanda ya yaki saboda kalimar Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ta je sama, ta shiga gidan kowa, ta shiga ko'ina a doron kasa, to wannan shine wanda ya yaki fi sabilillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce wannan ko wancan, shi ya kebe mana wanda ake so idan an shiga fagen yaƙin fi sabilillah, shi ake so a wajen Allah madauki sarki. Shine wanda ya yaki saboda kalimar Allah ta je sama, ta je gaba, Wasu ta sauka gidan kowa, a karanta ta, a santa, a yadda da ita. To mai shi shine mai yaƙin fi sabilillah. Amma wanda ya shiga fagen yaki saboda a ce masa jarumi, a ranar ƙiyama waɗanda suka ce masa jarumi sun biya shi, sun biya ladan yakinsa. Shi yasa zai je a gaban Allah bai da sakamako, an riga an biya. Ya so a ce masa jarumi, baya tsoro, baya fargaba, baya shakkan kowa, kuma an riga an faɗa, ya kare. Haka nan ne duk wanda yake yaki, ya shiga fagen yaki saboda hamiyatan, saboda kabila, saboda gida, saboda kasa, saboda mutanensa. Kamar yadda ya taɓa faruwa, wasu Larabawa suka tashi da qaumiyar Arabiya, kan a yaki saboda a kiyaye Larabawa, a kiyaye tushen Larabawa. Bi ma'ana Larabawa su tashi sai su kiyaye kasansu don suna Larabawa. To kaga yaƙin nan ba ci nasara ba, saboda me? Gashi na Allah ya karrama ku da musulunci. Da ya kamata yaƙin ku ya kasance muna yaki ne saboda mu kiyaye musulunci a cikin kasanmu. Kaga kun kyautata niyya, lokacin Allah zai taimaka muku. Amma muna yaki ko kuna yaki saboda ku kiyaye larabcinku, kasan Larabawa, to akwai wasu Larabawa ba musulmai ba ne, su ma lokacin wani yaki za su yi? Kaga ashe ma'anarsa ba fi sabila za su yi ba. Wannan ya sa wasu na cikin ku a cikin yaƙin nan suna yi ba don Allah ba, wasu kuma da za su taimaka a yi don Allah she su ja jiki don su ba Larabawa ba ne. Kaga she rauni ya zo muku, wasu da yawa an yi yaƙin na ba da su ba, ba za su taimaka muku ba saboda su ba Larabawa ba ne. Matukan kun ce Larabawa, sai a bar muku abinku. Sannan kuma cikinku wasu na nan Larabawa ne, amma su ba su son ku saboda me? Sun san ku in kun ci nasara, musulunci ne ya ci nasara. Shi yasa shi a samu makiyi a gida, a samu kuma mataimaki ya yi gaba, ya rabu da ku, baya shiga tare da ku, saboda ba ku ambace shi ba, ba ku ambace sunan da zai kawo shi ya taimaka muku ba. Shi yasa idan za a yi yaki, a yi yaki saboda Allah. Ko da manufan a kiyaye kasa, mu kiyaye kasanmu, mu kiyaye gidanmu na ciki, ba laifi ba ne. Amma na sama, kyakkyawan niyya, mafi muhimmancin niyya a cikin fagen yaki shine mutum ya ce muna yaki saboda musulunci ya saura dindindin yau da kullum har abada da izinin Allah a cikin kasanmu, a cikin gidanmu. Muna yaki ne saboda musulunci ya kasance an kiyaye, an kallace shi a cikin kasanmu. Lokacin niyya ta kyautu. Amma idan kun ce muna yaki ne saboda kabila, muna yaki ne saboda kasanmu, ba ambace Allah ba, ba ambace musulunci ba, nasaran ku kadan ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya bar wadancan duk da aka ambace su, shi ya ce duk wanda ya yaki saboda kalimar Allah ta sayu, ta mike, ta ɗaukaka, ta sauka gidan kowa, ta shiga zukatan mutane, to me shi yana aikin fi sabilillah, yana yaƙin fi sabilillah. Shi yasa mutum na buƙata ya gyara niyyansa a tsakaninsa da Allah a cikin komai da komai. Ashe manansa wanda bai yi yaki ta ikhlasi ba, wanda bai yi yaki da kyakkyawan niyya ba, ko da jarumi ne, komin karfinsa, in ya yi mutuwa a ciki, bai yi mutuwan fi sabilillah ba. Shi da an yi kyakkyawan niyya, an yi don musulunci ya dagu, ya ci gaba, saboda kalmar Allah ta la ilaha illallah ta je nisa, ta tabbata, ta saura yau da kullum. Lokacin an yi kyakkyawan niyya, lokacin shi Allah zai saka ma mayakan. Ubangiji Allah ya sa muna ciki. Bayan haka, Malam ce wannan hadisi muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Bayan wannan hadisi na gaba, malam ce wani Abi Bakrata Nufai bin al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala idha iltaqa al-muslimani bisayfayhima fal-qatilu wal-maqtulu fi an-nar. قلت يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا القاتل، فما بال المقتول؟ قال إنه كان حريصا على قتل صاحبه. متفق عليه. Wannan hadisi in ji malam daga Abi Bakrata wanda aka ce masa Nufai bin al-Harith, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza iltaqa al-muslimani bi sayfayhima, idan musulmai biyu ko kuwa ƙungiya biyu, jama'a manufa daban-daban amma musulunci ya hada su, sun hadu a fagen daga, wato saboda su yake juna, su kashe juna. Idan sun hadu da takubansu saboda yaki su kashe junansu, to wanda ya kashe da wanda aka kashe duk suna cikin wuta. Daga nan hadisi manzo sallallahu ya ce bisayfaihima, da takubansu, ko su biyu ne ko su da yawa ne, da takubansu, takobi biyu in su biyu ne, takuba da yawa idan su da yawa ne, ƙungiya da ƙungiya, amma dukkan su sun sifantu da musulunci, su duka musulmai ne. Wannan ambatan takobi misali ne manzo Allah sallallahu alaihi ya bamu. Ashe manansa idan sun hadu a fagen daga a tsakanin zallansu suna musulmai, ba su riƙa takobi ba, amma sun riƙa abin da ma ya fi ban tsoro da takobi, abin da ya fi kisa, ya fi jin mutum ciwo da takobi, albaru ko kuwa bindigogi da sauran kayan yaki na zamani, makamai na zamani. To sun shiga cikin hadisin ga imana duk wanda ya yadda ya sauka fagen daga don ya yake musulmi, falqatilu wal maktulu fin nar, wanda ya kashe da wanda aka kashe duk suna cikin wuta. Ashe manansa haramu ne musulmi da musulmi su fito su fuskanci juna da yaki, kowane irin yaki ne, sulhu ya kamata a yi, sasantawa ya kamata a yi, amma hal su yadda ƙarshe su shiga fagen daga don su yake juna, wanda aka kashe da wanda ya kashe don suna cikin wuta. Allah ya kiyaye. Wannan sahabi Al-Harith ko Nufai ibn Al-Harith Al-Thaqafi ya ce kultu ya Rasulullah, nace ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadha al-qatil, hukuncin da ka gaya mana ga wanda ya kashe kenan, bi ma'ana wanda ya kashe dan wansa yana cikin wuta. To amma fa ma balul maktul, shi ma wanda aka kashe fa shi menene nasa nashi, an kashe shi ne, shi ma ya shiga wuta. Domin wanda ya kashe wannan mun san shi dan wuta ne, domin aya ta ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammida fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'ana wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mu'mini akan digangan, sakamakonsa jahannama ne, yana madawwami a cikin jahannama, kuma Allah ya yi hushi da shi, kuma Allah ya la'ane shi, ya yi tattalin azaba mai girma na jiransa a ranar kiyama. Wannan sananne ne, ambatacce ne a cikin Alkur'ani a matsayin hukuncin wanda ya kisa, wanda ya kashe mu'mini. To amma wanda aka kashe shi fa, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma fa menin nashi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu kana harisan ala qatl sahibi, shi ma ya kasance a shirye yake don ya kashe dan wansa. Kaga bai yi kisa ba, amma niyan ya kashe da shiri ya kashe, ya yi shiri ya fito Da niyyan ya fito don ya kashe dan wansa, an kashe shi, za shi wuta. Sai ya kamata mu mai da hankali. Wannan hukunci yana da ban tsoro. Wanda aka kashe shi za shi wuta saboda ya yi niyya ya kashe shi, aka riga shi. Kaga wannan yana da ban tsoro. So nawa ya faru yaki tsakanin musulmi da musulmi, an kashe wasu, wasu na nan raye. Goma wanda ke nan raye watakila zai dace da rahman Allah, wato ya tuba na gaskiya kafin ya iska Allah madauki sarki. Wanda aka kashe shi fa, yaushe zai tuba? Ashe manansa yaki a tsakaninmu musulmai wato haramu ne. Matukan muna musulmai, ya kamata yaki a tsakaninmu mu fahimci haramu ne, bai kamata ya taso ba. Saboda ji hadisi, in ya taso, da kai da kai kisa kana wuta, da wanda ma aka kashe shi ma, shi ma yana cikin wuta. Kaga wannan hadisi akwai bambanci tsakaninsa da wancan hadisi da ke cewa man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana mai tsaron dukiyansa, an biyo shi a wajen dukiyansa saboda a kwashe dukiyan, sai ya kokarta ya ƙare dukiyan, shi aka kashe shi, mai shi ya yi mutuwan shahada, ya yi mutuwan shahidi. Man kutila duna malihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi yana kiyaye dukiyansa, mai shi ya mutuwan shahidi. Wa man qutila duna dinihi fa huwa shahid. Wanda aka kashe shi yana mai kiyaye addininsa, don addininsa aka ji haushinsa hal ana kisansa, mai shi ya yi mutuwan shahada. Haka nan hadisi ya ce wa man qutila duna damihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi don kiyaye jininsa, don tsaron kansa da kansa, ya yi mutuwan shahada. Wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana tsaron iyalinsa, ya yi mutuwan shahada. Ashe manansa kamar da wancan lafazin hadisi ya ce, wanda aka kashe shi don ya zo ya kashe mutum don dukiyansa, shi wancan da aka kashe wanda ya biyo mutum gidansa don ya kashe shi don dukiyansa, aka kashe shi, shi barawon za shi wuta. Amma da barawon nan Allah ya ba shi ƙarfin kisan wanda yake mai amanan, wato wanda aka zalimta, to shi wanda aka zalimta ko da ya kasance yana da niyan ya kashe barawon saboda kariyan kansa yake yi, to in ya mutu, ya mutu shahidi, in wance ya mutu, shi barawon za shi wuta. Sabon banci da ke tsakanin wannan, zai yi su duka musulmai ne, don yana faruwa musulmi barawo, Allah kiyaye, a samu musulmi barawo ya je gidan musulmi don ya sata, shi aka kashe shi, za shi wuta. Wanda musulmin nan da ya kashe shi, shi mai gidan, mai arzikin wanda ke tsaron dukiyansa, har Allah ya taimake shi ya kashe barawon, lafiyan shi kalau. In ko an kashe shi, shi mai dukiyan za shi aljanna, ya yi mutuwan shahidi, saboda shi bai niyan yake ba, yana gidansa lafiyansa kalau, yana tsaron, wato yana tsaron amanansa, yana tsaron arzikinsa. She barawon ya shigo, ya zo, dole shi mai gidan ya tashi ya kare kansa da kansa. To a cikin kare kansa ya kashe barawon, barawon za shi wuta. In an kashe shi, shi mai gidan za shi aljanna, ya yi mutuwan shahidi. Wannan daban da muna na lafiyar mu kalau, saboda rikici tsakaninmu, wannan ya fito da takobi, wancan kuma ya fito da takobi, a zo a gamu fagen daga, wanda aka kashe shi da wanda ya kashe duk suna cikin wuta, ji hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana kariya. Hadisin na malai shi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Bayan haka malai ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, salatu rajuli fi jama'atin tazidu ala salatihi fi baitihi wa salatihi fi suqihi bid'an wa 20 daraja, wa dhalika anna ahadahum idha tawadda'a fa ahsana alwudu thumma ata almasjida la yanhazuhu illa as-salah, la yuridu illa as-salah, lam yakhut khutwatan illa rufi'a lahu biha darajatan, illa rufi'a lahu biha darajatun, wa hutta anhu biha khati'a hatta yadkhula al-masjid, fa idha dakhala al-masjid kana fi as-salah ma kanat as-salatu hiya tahbisu. Wannan hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yana ce mana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, salatu rajuli fi jama'a, sallan mutum wanda yake namiji a cikin jama'a, ana ninka masa lada da yawa da yawa. Hadisi ya ce tazidu ala salatihi fi baiti, tana dara sallansa a cikin gida, bi ma'ana sallansa a cikin jama'a, ladansa ya dara sallansa a cikin gida, haka nan ya dara sallansa a cikin kasuwa da bid'an wa 20 daraja, da lada 20 da gaba. A wata riwaya, wani hadisi, wato 27, na'am, 27 daraja, 27. Hadisi ya ce wa zalik, abin da ya sa, anna ahadahum, dayansu, idza tawadda, idan yayi alwala, fa ahsana alwudu, she kyautata alwalan, yi alwala kamar yadda manzo Allah ya karantar, yayi alwala ba da surutu ba, yayi alwala yana mai tuni ko da yaushe zai wanke gaba daga cikin gabobin alwala, yana tuni alwala yake yi, ba kawai yana wanke gabobin kawai ba. Thumma atal masjida, sa'an nan bayan alwalan nan ya tafi masallaci, la yanhazuhu, ba abin da ya fitar da shi daga gidansa ya kai shi masallaci fashe dai illa sala, fashe dai don sallah. Ya bar gida ne ya tafi masallaci saboda ya sallah. La yuridu illa sala, karin bayani, baya son, baya da manufa daga barin gida a zo masallaci face dai don sallah. To ga lada na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam yahut khutwatan illa rufi'a lahu biha darajatun, ba zai yi taki ɗaya ba na daga takin da zai yi daga gida zuwa masallaci bayan ya yi alwala, fashe da Allah ya ɗaukaka masa a wajensa da daraja ɗaya akan wannan taki guda ɗaya daga gida yana zuwa masallaci. Wa hutta anhu biha khati'a, akan taki ɗaya na da aka kara masa daraja a wajen Allah, to guda gudan takin nan she a yi masa kankaran laifi kuma guda ɗaya, hatta yadkhul al-masjid. Taki na biyu, na uku, na huɗu, duk daraja na ɗaukaka, kankaran laifi, daraja na ɗaukaka, kankaran laifi akan kowane taki. Haka za a rubuta masa har ya shiga masallaci. Fa idza dakhala al-masjida, idan ya shiga masallaci, kana fi sala, ana rubuta masa ladan sallah ne, ana rubuta masa lada ne kamar yana sallah. Ma kanat salatu hiya tahbisu, matukan zaman jiran sallah yake yi. Mutum ya yi alwala daga gidansa, za shi yi sallah asuba, ya yi rakatul fajr daga gida, ya tafi masallaci, kowane taki ɗaya ana kara masa daraja a wajen Allah, bi ma'ana yana da lada. Takin nan guda gudan yana da kankaran laifi. Taki na biyu kuma haka har ya kai masallaci. Ya kai masallaci ya shiga, shi ya yi tahiyatul masjid, wato raka guda biyu na shigan masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli raka'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci, kada ya zauna fashe da ya sallaci raka guda biyu sannan ya zama. To bayan yayi wannan nafila, Yanzu yana zaman jiran shigowar liman, fa huwa fi sala. Jiran nan bayan nafila yana jiran limamin ya shigo, ko minti 2 ne, 3 ne, 4 ne, 5 ne, minti 30 ne, mai shi na cikin sallan, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Matukan madamati salatu hiya tahbisu, matukan sallah ta sare shi, matukan sallar asuba ta sare shi a masallaci yana jiran limami ya shigo a sallace ta. Kuma har wa yau ga ladan da ke tare da shi kuma da Allah zai bashi. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum, mala'ikai suna addu'a ko suna yi wa dayanku addu'a, Allah ya samu ni da kai. Ma dama fi majlisihi alladhi salla fi, matukan yana zaune a mazauninsa inda yayi sallah ya kare, ya saura zaune yana ambaton Allah madauki sarki, bai tashi ba tukuna, mala'iku suna yi masa addu'a. Hadisi ya ce yaqulun, mala'ikun nan addu'ansu shine suna cewa Allahumma arhamu, Allah kai jin kai gare shi, Allah ka tausaya masa, Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta masa, Allahumma tub alai, ya Allah madauki sarki ka karba masa tuba, malam yu'zi fi, malam yuhdith fi. Hadisi ya ce haka za a dinga faɗi, bi mana ana masa addu'a matukan yana nan zaune bayan ya gama sallah, ya saura yana ambaton Allah, yana zaune a wannan mazaunin nasa, ana yi masa addu'a, kuma waɗanda suke masa addu'a su ne mala'ikai, kuma ga addu'an da suke masa za a dinga yin haka matukan bai tashi ba, kuma matukan alwalarsa bai bata ba. Na'am. Hadisi ya ce muttafaqun alai, malam ya ce wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na gaba, malam ya ce masa wa an Abil Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam فيما يروي عن ربه عز وجل قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتب الله تبارك وتعالى عنده حسنة كاملة، ومن هم بها فعملها كتبها الله 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. متفق عليه. Hadisi na ƙarshe a cikin wannan zaman ga na yau, malam ya ce wani Abil Abbas, daga uban Abbas, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yadda da shi da ubansa, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fima yarwi an rabbihi azza wa jal, daga cikin hadisan da yake rawaitowa daga wajen ubansa, wato afwan, daga wajen wato ubangijinsa, daga wajen ubangijinsa Allah madauki sarki, bi ma'ana hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake rawaitowa daga Allah madauki sarki, daga ubangijinsa madauki sarki, alhadisul kudusi kenan. Wato hadisul kudusi shine hadisin da manzo Allah ya rawaito daga Allah madauki sarki, sai ce Allah ya ce, amma hadisi ne. To wannan hadisul kudusi malamai suka ce mana ma'anansa daga Allah ne madauki sarki, lafazinsa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kalimominsa daga manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani da ma'anansa da lafazinsa daga Allah ne, alhadisi sharif, sauran hadisai da ma'anansa da lafazinsa duk daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kisa wannan hadisi hadisul kudusi, ma'anansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito wannan magana daga Allah madauki sarki, amma ya gaya mana shi da kalimominsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah madauki sarki ya ce inna Allah kataba alhasanat wasayyi'at, Allah madauki sarki ya rubuta lada da zunubi, kyawawan ayyuka, bi mana sakayya akan ayyuka masu kyau Da kuma sakayya akan miyagun ayyuka. Allah ya riga ya rubuta su, bi ma'ana Allah ya kaddara su a cikin Lauhil Mahfuz, suna nan. Haka yake sakawa, yanda yake sakawa duk yana nan a wajensa a rubuce. Yana sakawa kuma nawa, yanda yake sakawa duk ya rubuta su. Hadisi ya ce, thumma bayyana dhalik, sa'annan Allah ya bayyana wato manufansa a cikin wannan hadisi. Ya ce, faman hamma bi hasanatin, duk wanda ya yi niyyan aikata aiki mai kyau, hasana, aiki mai kyau guda ɗaya. Mutum ne ya yi niyya zai yi sadaka, ya yi niyya zai yi sadaka da 10 cedis, da 5 cedis. Hadisi ya ce, falam ya amalha, she bai kuma yi ba. Don me? Don me? Wato bai ba ambace shi ba, amma ya yi niyya na yi sadaka da 10 cedis, ko kuwa na tashi yi alwala yi nafila raka biyu, she wani abu ya zo bai faru ba. Yani ya yi niyyan aikata aiki mai kyau kenan. Hadisi ya ce, katabaha Allahu tabaraka wa ta'ala indahu hasanatan kamilatan. Allah ya rubuta masa a gunsa, a wajensa, lada cikakke guda ɗaya, lada guda ɗaya, wato cikakke ko cikakkiyar lada guda ɗaya. Bi ma'ana za a rubuta masa lada, alhali ko bai aikata aikin ba, amma saboda muhimmancin kyakkyawan niyya. Niyya mai kyau tana kai mutum can nisa, wanda daga inda wani aiki ma ba zai kai ba, domin aikin amfaninsa a ribance sa shi da kyakkyawan niyya. Komin yawansa, komin kyawunsa, ba da kyakkyawan niyya ba, ba so, Allah bai karɓa. Ashe manansa ai niyya ma Allah bai kaddara an yi aiki ba, to ana da lada. Mutum ya yi niyya amma Allah bai kaddara ya yi aikin ba, yana da lada. Hadisi ya ce za a rubuta masa lada guda ɗaya cikakkiya, bi mana kamila, ta cika, bi mana ta cika lada guda ɗaya. Hadisi ya ce, wa in hamma biha fa'amilaha, ya yi niyyan aikata aikin lada guda ɗaya, fa'amilaha, shi Allah ya taimake shi ya aikata ladan, aikin ladan nan, bi mana ya yi niyyan zai yi sadaka da 10 cedis, cedi 10, shi Allah ya taimake shi ya bayar. Ya yi niyyan ya yi alwala ya sallaci raka guda biyu, Allah ya taimake shi ya aikata haka, ya yi alwallan kuma ya sallaci raka guda biyu, fa'amilaha kenan. Katabaha Allahu ashra hasanat, Allah zai rubuta masa lada 10, lada 10 zai rubuta masa, ila 700 da'if, zuwa ga ninki 70, wato 700, ila 700 da'if, zuwa ga ninki 700, ila ad'afin kathira, zuwa ga ninki ninki da yawa. Bi mana aiki lada ɗaya za a rubuta maka akalla lada 10, zuwa ga a ninka maka su, a maimaita maka su har zuwa lada ɗaya ɗaya dari, wato bakwai, zuwa ga ninki da yawa da yawa. Abin da yasa ninki zai maka yawa, saboda kyakkyawan niyya, kuma saboda mutaba'a, bi ma'ana kayi kamar yadda manzo Allah ya karantar. In ka fi yi kamar yadda manzo Allah ya karantar, ladanka ya fi wancan da yana yi, wato ya dace bai dace ba, don wannan nan bai fahimci abu da kyau ba, kuma watakila ba ruwan shi da ya gane, ya karanci, ya gane. Sannan wani kuma ya ƙware a cikin, ya fahimci abin, kuma yana ƙoƙari ya fahimci abin yadda manzo Allah ya karantar, yana yi ni kawai yadda manzo Allah ya karantar, baya so ya yi wani abu daban da ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin bauta. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga ina yi. Ya ce masahabai haka. Ashe manansa sahabai su karantar da mu, su karantar da yan bayan su, a karantar har ya kai gare mu. Kamar yadda ya ce, tasma'una wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Ku saurara, za a saurare ku, za a saurara daga waɗanda suka saurare ku, haka za a saurara har ƙarshe, wato ƙarshen rayuwa. Bi mana za a dinga rawaitowa yadda manzo Allah ya sallah, kamar yadda ake rawaitowa hadisansa, karatunsa.
Shi yasa wanda za fi ninka masa lada shine wanda ya fi kyau niyya, ya kuma fi a cikin aikin nan nasa na bauta ya fi bin manzon Allah a ciki. Na'am, domin sharati guda biyu na karban aikin bawa shine yayi don Allah kuma yayi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. In niyya bata yi kyau ba, ko yayi kamar yadda manzon Allah yayi, ba so. Na'am, niyya ta yi kyau amma yayi yadda yake so, ba kamar yadda manzon Allah ya karantar ba, ba so. She yayi da kyakkyawan niyya, yana neman yardan Allah, kuma yayi ne kamar yadda manzo Allah ya karantar, gurgudun fahimtansa, gurgudun iliminsa, kamar yadda aka karantar da shi. To lokacin za a saka masa wato lada mai yawa, a ninka a ninka masa. Shine hadisi ya ce ila adhafin kathira. Hadisi ya ce wa in hamma bi sayyi'atin, idan mutum yayi niyya ya aikata aikin banza bai da kyau, falam ya amalha, shi bai aikata shi ba, yayi niyya ya saci 10 cedis, na'am, falam ya amalha, shi bai sata ba, bai doka ba, katabaha Allahu indahu hasanatan kamilatan, Allah ya rubuta masa lada. Abu a zuciya yana ce masa doki doki, ya yi kokari yadda zai ya dauka, zuwa can shi ya tuna da Allah madauki sarki, shi ya soraci, shi ya daina yi, ya dawo baya bai aikata shi ba. Allah ya rubuta masa lada daya. Zai sata, zai zina, zai aikin banza, shi ya ji tsoron Allah, tsoron Allah ya biyo shi, Allah ya katarshe shi, zuciyan wato ta sorace, ta dawo ma Allah madauki sarki, shi ya daina yi, Allah zai rubuta masa lada. To wa in hamma biha fa amilaha, in yayi niyyan aikata aikin banza, zai dauka 10 cedis, zai sata kuɗi, zai aikin asha, fa amilaha, shi ya aikata shi, katabaha Allahu sayyi'atan wahidatan, Allah ya rubuta masa laifi daya. Subhanaka ya Allah, Allah ka tausaya mana, Allah ka gafarta mana. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. Wannan hadisi malam yace muttafaqun alayhi. Wannan hadisi yana karantar da mu muhimmancin niyya a zuciya. Mutum ya mikar da niyyarsa a zuciya, ya halartar da niyya duk lokacin da zai aikata aiki, zai samu amfanin kyakkyawan niyya, zai ribance wannan kyakkyawan niyya duniya da lahira. Muna roƙon Allah madauki sarki ya samu dace, Allah ya karba mana. Na ji mun saya nan. Muna roƙon Allah madauki sarki ya sa muna yi don neman yardansa ne, muna yi ne saboda mu daga tutan la ilaha illallah, muna yi ne saboda mu karu sanin addini, mu karantar da juna kamar yadda aka karantar da mu, kuma waɗanda suka karantu su masu karantar, a rawaito a rawaito har can wato shekaru da shekaru, kamar yadda malamai suke nan, kamar da muka karanta a cikin muqaddima na Imam Nawawi mai littafin Riyadus Salihin, ya ce mana duk wanda ya karanta littafin nasa ya tuna ya masa addu'a. Mu ma muna roƙon Allah madauki sarki duk wanda ya saurare mu, la'alla wa asa ya kasance ya fahimce mu, wani abu na addininsa ya gyaru ya mike, ya tuna da mu a cikin addu'a. Mu yi ma mu addu'a, ke ma za ka je ka karantar da wani, shi ma zai maka addu'a. Mu duka muna yi ma mu addu'a, watakila da rahman Allah da gafararsa subhanahu wataala mu haɗu cikin aljanna. Allah ka yi mana haka. Marigayen mu Allah ya sa sun huta. Babban malamin mu wanda Allah ya masa rasuwa kwanakin baya, tare muke aiki, babba yaya malamin mu wanda yake Sheikh Musa Khalid Agoro, Allah ka cikan malam, Allah ya sa ya huta, Allah ka karrama shi, ka ɗaukaka shi, ka martaba shi a wajenka. Ubangiji Allah ya sa wal haka yana ce mana ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Allah ka hada mu da su a cikin aljanna a ranar kiyama. Kuma yanwa akan An-Nujum TV, An-Nujum Online TV, muna roƙon Allah ya saka musu da alkhairi, Ubangiji Allah ya taimaka musu. Waɗanda suke sai kan wannan aiki, mun san wasu, wasu ba mu san su ba, ba ruwansu, bai damu ba akan ba mu san su ba. Allah ya san kowa. Ubangiji Allah ya sa ana yi ne saboda Allah, kuma Allah ya kara musu wato ƙwarin gwiwa.
Mu duka Allah ka ƙarfafa mu, Allah ka taimaka mana, kamar yadda ka hada mu cikin aikin Allah, ka hada mu haka cikin aljanna. Wa sallallahu sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.